Ya ku shugabanni, musamman ya kai shugaba ko gwamnan jihar Kano hususan, domin Kano ita ce jihata, kuma an ce ka fara da na kusa da kai. Ina tuna maka da abu da Umar bin Abdulaziz ya gaya mahaifinsa a lokacin da iga mutane sun taru ga mahaifinsa ina shugaba. An taru cincirundo cinjim. Zan misali da kai bayan kasancewarka a jihar da nake, kai ne gwamnan jihar da nake, sannan kuma an ce kai ne gwamna da kowane gwamna yawan samun ƙuri'u, ita zaɓe da ƙuri'a mafi yawa. Sannan ana hasashen kai ne gwamna da mafi yawan mutane suka taru wajen rantsar da kai. To ina tuna maka, bari tuna maka da wannan magana ta Umar bin Abdul wa mahaifinsa. Mahaifinsa ya ga mutane sun taru a gabansa, ya ce ka ga mutanen nan. Sai ɗan ice, baba, wannan mutanen da kake gani idan baka yi musu adalci ba, gobe su za su kai ƙararka a gaban Allah, su ne abokan gaba ka gobe a gaban Allah. Saboda haka gwamna, idan baka yi adalci ba, duk yawan ƙuri'a da ka samu da yawan cincirin da mutanen da suka taru wajen shaidar rantsar da kai, wallahi wannan mutanen su za su zama abokan gabanka, ba ma aje kan aje ba gaban Allah ba tun a nan duniya. Saboda ne maka nasiha da kai adalci, ka riƙe kowa, kowa ina da haƙƙi. Adalcin nan yana ya shafi ko a raba mukamai a ba kowa da ya cancanta, ko a aiki a yi wa kowa da ya cancanta, a kalli matsalolin da jihar Kano take ciki, a kalli matsalolin da musamman ƙauyuka suke ciki. Kana ba jihar Kano, ba cikin birnin Kano ne kaɗai yake da haƙƙi ba, ƙauyuka ma suna da haƙƙi, suna da haƙƙi. A kula da su wajen matsalar maganin ruwan sha, a kula da ƙauyuka musamman wajen abin da ya shafi asibiti, a kula da ƙauyuka musamman wajen hanyoyi, a daina tattare kayan ƙauyuka ana zuwa ana gina cikin birni. Ba mun ce a yi mana hanya ko asibiti irin yadda za a cikin birni ba, amma a yi mana kwatancin namu. A yi adalci, muna da haƙƙi mu ma. Yanzu muka ji Umar bin Abdul ya ce naɗa shi kawai akai, ya ce duk duniya kowa ina da haƙƙi a kansa. Saboda haka duk jihar Kano mutum miliyan 10 ɗin nan ko sama da haka, kowa yana da haƙƙi a kanka. Tun daren da ka hau aka rantsar da kai aka ce kai ne gwamnan Kano, kowa yana da haƙƙi. Wani lokaci ma wanda iyaƙe ka ya fi ƙarfin haƙƙi fiye da wanda ita taimaka ka ci zaɓen. Saboda haka yi adalci. Muna muku kuma addu'a da kai da dukkanin sauran wannan Allah subhanahu wataala ya ayyana su a shugabanci, Allah ya ba su ikon yin adalcin nan, sauke haƙƙin al'umma da adalcin nan za a iya warwarewa gaba ga Allah subhanahu wataala gobe kiyama. Allah ya taimake ku, ba ku ikon yin adalci. Haka ma duk wannan Allah subhanahu wataala ka ba mutum shugabanci tun daga na gidansa da duk inda ya samu kansa, Allah ka ba shi ikon yin adalci. Rahmatuka ya rahmar rahim ya rabbal alamin. Ba'da Allah sallu wa sallimu ala fadl khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa ila salati yarhamukumullah.